Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 16 ga watan Maris na kowace shekara a matsayin ranar rigakafi ta duniya, da nufin ƙarfafa manufofin kiwon lafiya wanda ma'aikatan kiwon lafiya da sauran masu ruwa da tsaki a kan harkar lafiya wanda ke jagoranta domin wayar da kan al'umma akan muhimmancin rigakafi. Ga wakiliyarmu a ɓangaren lafiya, Zubaida Abubakar Ahmad, da rahoton da ta haɗa mana.
Ranar rigakafi ta duniya, muhimmancin ranar ce ta sa aka keɓe domin wayar da kan jama'a kan amfanin rigakafin. Allurar rigakafi ta kasance ɗaya daga cikin magani mafi ƙarfi a jiki da yake yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa, wanda ke kare al'umma da dama, musamman ma yara ƙanana, kuma tana samar da garkuwa na dogon lokaci. Jami'in lafiya Aminu Shehu Ibrahim Garkuwa ya yi mana ƙarin haske game da wannan rana, ga abin da yake cewa.
National Vaccination Day ita ce ranar rigakafi ta ƙasa wanda a dukkanin 16 ga watan March na kowace shekara ake gabatar da irin wannan taro domin ilmantar da tunasar da iyaye akan abin da ya shafi rigakafi. Abin nufi, da an haifi yara a matakin farko, to akan yi ƙoƙari a kai su asibiti domin a yi musu rigakafin wasu cututtuka wanda suke yawo a cikin al'umma. Hakan ya sa a dukkanin shekara akan ja hankalin iyaye matuƙa akan su riƙa bibiyar dukkanin wasu kafar sadarwa da kuma asibitoci domin a ba su shawarwari, a kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa akan mahimmancin kai yara yin wannan rigakafi. Domin akwai cututtuka irin su polio virus wanda ake kiranta da cutar shan inna, da irin su measles rubella, abin nufi ƙyanda, da chicken pox, ma'ana farankama, da TD wanda muke kiranta da tetanus. Saboda haka waɗannan cututtuka suna yawo a within lokacin da yaro yake da ƙuruciya, musamman su wannan infancy of age ɗin, ma'ana lokacin jarinta ake cewa. To saboda haka wannan vaccination ba shi da illa. Yana da matuƙar muhimmanci a riƙa kai yara ana musu da zarar an haife su domin daƙile cututtukan da suke addabar su a irin wannan mataki. Saboda haka ake ƙara jan hankali akan lallai a riƙa tura yara ko ana gabatar da su ga asibitoci domin yi musu wannan rigakafi har zuwa lokacin da za a gama. Saboda haka rigakafi ba ta da illa, kuma ma Hausawa sukan ce rigakafi ta fi magani.
Aminu Shehu Ibrahim ya ƙara da cewa wannan rana ta kasance mai muhimmanci yayin da suke ci gaba da ƙarfafa tsarin kula da lafiya da kuma ƙarfafa haɗin gwiwar jama'a cikin ayyukan rigakafin. Taken ranar ta bana dai shine yin rigakafi ga kowa. Hakan na iya yiwuwa idan aka ƙara himma wurin wayar da kan mutane akan muhimmancin rigakafi. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.